Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine. Cibiyar da ta shahara wajen bada magunguna kamar su HIV, infection, ina masu matsalar basir, hawan jini, suga, istimina'i, hepatitis B, matsalar ciwon oda, ina masu fama da matsalar jinnu, sihiri, suga ko kuma sikila. Hakika cutar HIV tana da magani ba kamar yadda sauran mutane suka ɗauka ba. Domin ku cuta ce kamar sauran cututtukan da Allah Ubangiji ya saukar. Waɗannan magunguna su ne muke badawa a yi amfani da su akan matsalar HIV a samu waraka da ikon Allah. Wannan magunguna ana amfani da su ne tsawon wata ɗaya, daga nan za a samu waraka ga dukkan matsalar cutar HIV da ikon Allah. Ga masu fama da matsalar istimina'i wato masturbation, wanda ya far musu da matsaloli kamar irin su kankancewan gaba, fitan farin ruwa, rashin sha'awa, saurin inzali, kai hatta ma da rashin haihuwa. Ku zo mun tana da muku ingantattun magunguna, wannan shine maganinku wato masturbation flush out, wanda ake amfani da shi tsawon sati 2 da kwana 3. Idan Allah yadda za ka samu waraka da ikon Allah. Babban ofishinmu na cikin garin Kano a Plaza, Na'ibawa Zaria Road, opposite Taj Bank. Sai kuma birnin Kebbi, muna nan a rafin Atiku kusa da Majalisa Royal Plaza, shago mai lamba 10. A ƙasar Nijar muna da ofishi a Maradi da kuma Zandar. Ina mazauna ƙasar Libya, muna da wakilai a birnin Sabaha, Misrata da Tripoli. Ina masu fama da matsalar jinnu ko sihiri, mun tanadar muku ingantattun magunguna wanda aka hada da addu'o'i da ayoyin Qur'ani. Insha Allah kuka yi amfani da wannan maganin za ku samu waraka da ikon Allah. Za ku iya samun sakonnin magungunan mu a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da yardar Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya, ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos.
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku, Allajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
muna Tamanrasset, kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Babbar haja lu'ulu'u, yau mun canza shiri, saƙon yau ke kau da jiya, amma in mun so mu sani. Babbar haja lu'ulu'u, yau mun ɗauka muna shiri, sarki shi ke da dogari, na ɗau hajar lu'ulu'u. Ga waina kuma ga wuri suna sawa a kai hari, ga kaina na ta yin jiri, halaye kin kin bari, kin ɓata mun dukan shiri, saƙon shi ne lu'ulu'u. Babbar haja ake faɗi, mai ƙoshi ne ake siɗi, shi ɗan yau ya yi min kiɗi, na yi nadama ina daɗi, na ƙi zuma na yi rashin maɗi, zinari ko lu'ulu'u.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
An gaya mani ban san ciwon kaina ba ne? In je in yi duk wani hankoro da zan yi saboda in ɗauki wannan kuɗin, ka zo lokaci ɗaya ka mai da ni mahaukaci, ka ce wai mun raba. Ba kudu za ka je ba? To a dawo lafiya. Eh, mutanen kudu.
Sai na dawo Habibu ɗan makaranta.
Ba manaja, kai wa Allah godiya. Shi makashin kai ina nan tare da kai. Gashi nan a cikin mutanenku. Kuma Ubangiji Allah ya tona asirin.
Wato ni kaina ranka daɗe, abin da ban taɓa tsammani ba ne a ce yaran nan su za su zo su yi mu wannan abu. Mutum mugun ice ne.
Ai ba abin da baya kasancewa. Rabi mai gadi, kai ma ka ƙara wa Allah godiya da Allah ya sa kake raye ba su ma kashe ka ba. Ka ƙara wa Allah godiya. Kuma tun da har Allah Ubangiji ya fito mana da wannan lamari haka ta kasance, to dama muna nan muna bincike ne akai. Kuma yanzu alhamdulillah Allah ya tabbatar mana da hanyar bincikenmu. Duk da ike muna kan bincike ne kuma mu kama su ba. Amma kafin su yi ƙoƙarin fita daga cikin wannan garin su gudu, in Allah ya ina mai tabbatar maka da cewa manaja, hukumar 'yan sanda za ta kama su, domin ba za mu bar su ba. Dole mu kama su a yanke musu hukunci daidai gwargwadon da abin da suka aikata, saboda ba za mu bar su haka ba. Kuma wannan ba kuma ba ne sa hakan ta kasance illa ƙoƙari da du'a'i da addu'a da kuma ƙoƙarin nuna gaskiya a zuciya. Hakan Allah ya shiga cikin lamarinka. So a ƙara wa Allah godiya.
Yawa me kike da Allah ɗan tsaya. Tasha za ka yi ni da Allah. Nan tasha unguwa uku.
Za ka bayar?
Kakka damu, ko me zan baka, kakka damu.
Kan mu je kuma a samu matsala.
A ba wata matsala in Allah yadda mu je.
Oga Aki, ka ga rayuwar nan mutum abin tsoro ne.
Kai.
Wai su tike. Tike fa yaron da ka ɗauke shi a titi ka mai da shi mutum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ustaz, babu shakka Bahaushe ya yi hikima da ya ce wato biri ya yi kama da mutum, kuma da ganin kura za ta ci akuya. Take-take irin na TK da Babandi abin tsoro ne. Ba tun yau ba, na fahimci TK mutum ne wanda yake son rayuwar ƙarya, mutum ne wanda yake ɗage ya kai kansa inda Allah bai kai shi ba. Amma na gode wa Allah domin komai Allah yana iya mana.
Ai mai gida, insha Allah sai Allah ya tona asirinsu nan ba da daɗewa.
Ai mu alhamdulillah yanzu tunda an yi wahalin kowa ya bayyana a garejin nan, kowa sai ya amsa sunan ubansa kawai. Ba zai yiwu ba.
Kai kuma mai gadi, ka yi haƙuri, ina kuma daɗe maka sannu. Zan kuma duba wannan lamari naka in Allah yadda. Na yi nadama da na sanin da kuma mu'amala da wa'annan yara.
Amma dai Oga Aki, ina da wani tunani. Ina ganin kamar wannan matsalar taka tana da alaƙa da wani abu.
Kamar me kenan ka fahimta?
Oga Aki, a maganganun da muka yi da kai, ka taɓa shaida min cewa mahaifiyarka ba ta da wani buri a duniya da ya wuce ta ga ka yi aure.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba ka ganin wannan ibtila'in yana da alaƙa da wannan abubuwan da suke faruwa? A lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai wani bawa da ya shiga matsala ta rayuwa saboda mahaifiyarsa tana umarce shi da ya wani abu bai yi ba. Yi ta shiga ibtila'i da yawa a rayuwarsa. Sanda ya je ya samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki ya ce masa ka koma ka bi umarnin mahaifiyarka. Bin umarnin musamman na uwa, na iyaye gaba ɗaya yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Wallahi idan ka yi musu biyayya, ka yi abin da suke so, komai naka tafiya zai yi samɓal.
To mu duba maganan nan, ka samo mace daidai kai ka aura, in zuciyarta ta yi fari, ina tabbatar maka buƙatunka duk za su biya. Kuma wannan ibtila'in insha Allahu ina da kyakkyawan yaƙinin ba za mu sake shigansa ba.
Ah, Ustaz, ina gode wa Allah yanda Allah haɗa mu da kai, ina kuma alfahari da irin abubuwan da ko da yaushe in na nemi in kauce hanya kake tunasar da ni. Kuma wannan shawara taka in Allah ya so yarda ba wai abar duba ba ce, zan ɗauke ta. Babu shakka zamana da mahaifiyata wannan abun shi kaɗai ne yake damunta. Amma insha Allah kamar yadda na gaya maka, wannan umarni ne da tunasarwa kai mun, kuma in Allah ya so yarda zan bi wannan umarnin, kuma duk abin da za a yi kai ne za ka shige gaba. A gama komai. Na gode. Ina ga sai mu je ai. Hai. A'a.
Kuma kai a hankali, kai a hankali.
Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsu kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, sanyi na mata, rashin haihuwa, matsalar sanyi, syphilis and genital herpes, duk muna ba da maganinsu kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishinmu da ke jihar Maiduguri, Borno State, da ke nan Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Road, gefen kamfanin MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store.
Sannan muna da rashi a jihar Kano. Hakanan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.
Dal.
Subhanallah, me yake damun ka?
Ba ni da lafiya ne. Asma ce take damuna. Dalla mu je kemis in sai inhaler.
Inhaler kuma? Kana da asma kuma baka da inhaler?
Na manta ta ne a gida.
Ok, shi da akwai wani asibiti nan kusa, zan kai ka sai a treating ɗinka.
To shi ke, amma da Allah kanka kai ni inda jami'an tsaro suke.
Ba matsala, ba 'yan sanda, ba matsala.
Ka kai ni, mu je.
Ba matsala. Sannu. Sannu ko?
Mu je.
Shiɗan yau ya yi min kiɗi, na yi nadama ina daɗi.
Ashe da gaske kike, Salma. Yanzu gashi ta yi min tutsu ta tafi ta bar ni. Baki san daga cikin baki san yanayin da kika tafi kika bar ni ba, Salma.
Iye babbar haja ake faɗi mai ƙoshi ne.
Salma, kin tafi kin bar ni ina fama. Ki min adalci ba.
Dama ina daɗi, na ƙi zuma na yi rashin maɗi, zinari ko lu'ulu'u.
In taya ka riƙo ne?
Ya riƙe min mana.
Ba na son in yi yaudara, ko yaushe ke nake jira.
To mu je. Amma dai ba cikin jin daɗi nake riƙewan ba.
Sai ka sanya ni makara, sai ka zo min da damfara.
To my love, ya zaki?
Gunki na dawo ina bara, na ɗaukan lu'ulu'u.
Gaskiya ni kullum idan za ka yi tafiyan nan gaskiya sai in ji na kasa samun natsuwa.
Me yasa?
Sai in ji kamar ba za ka dawo ba.
Kamar na tafi ba zan dawo, kamar na tafi zan mutu in barki ko?
In ka mutu ai duniyar ta daina yi min daɗi har in mutu.
Ai ni da ke kamar hanta da jini ne, so me raba ni da ke sai Allah. Har abada ba za mu taɓa rabuwa ba insha Allah.
Amma ai gashi wannan tafiye-tafiyen da kake yi ya fara yi mana yankan ƙauna.
Ikon Allah. To ko in fasa tafiya?
Da na ji daɗi.
My love, ki haƙuri, tafiya fasa tafiya ba za ta yi ba, amma ina fara tsare-tsare yadda zan kawo rage yawan tafiye-tafiyen da nake yi.
Sai dai ma ka rage kenan ba ma ka daina ba.
So ta daina tafiye-tafiye a gare ni ba ƙaramin matsala ba ce. Amma in Allah da zan daina, ba zan iya daina shiga baki ɗaya ba, kin gane? Ki haƙuri, wata rana sai labari.
Allah, wata rana?
Wata rana. Ki haƙuri ki ƙarasa abin da ke faɗa. Ki ƙarasa.
Zan iya maka tutsu.
Ni za ki wa tutsu? Yanzu da kayan jikin mota. Caps.
Kamar na san zan same ka a cikin wannan yanayi. Shi yasa na ce bari na biyo ta wajenka kafin na tafi gida.
Abokina, ta zan samu sukuni Salma ba ta nan? Wato ban tabbatar da Salman ba ta nan ba sai da na dawo cikin gidan nan. Na ga lokacin cin abinci na yi ba aje min abinci ba. Na duba na ga gabaki ɗaya ni kaɗai nake zaga cikin gidan nan, sannan na tabbatar da Salma ba fata cikin gidan.
Haka za ka haƙura ka ɗauki dangana.
Kabir, ina mamakin ragon azancin da kake da shi a kaina. Me yasa baka da tausayi ne? Ko dan kai baka san raɗaɗin rabuwa da masoyi ba, baka taɓa ɗanɗana shi ba ko?
Hakika na san so, amma ban san zafin rabuwa ba.
To inda a ce in ka ɗanɗana zuma zaka ce tana da zaƙi, in ka ɗanɗana maɗaci zaka ji shi ma yana da ɗaci. Haka zalika da ka taɓa ɗanɗana ɗacin rabuwa da masoyi shine zaka iya tausaya mani. To amma baka taɓa yin ɗaya daga cikinsu ba. Shi yasa ba za ka san zafin rabuwa da masoyi ba.
Ni fa ina kallon ka a matsayin wanda cutar damuwa ta kama shi ne kawai.
Kana mun kallon sha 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 ko? Ina ganin ina ta shirme na ban ma san me nake yi ba. Ko?
To, kusan hakan ne.
Kabiru, mummunan rabuwa tsakanin masoyan da suke ƙaunar junansu takan isa wata cutar ɗimuwa ko tashin hankali ya kama su.
Me yasa ba za ka samu natsuwa ba? Ka miƙa komai ga Allah don ya kawo maka sassauci.
Kabiru, ba zan taɓa iya samun nutsuwa ba muddin Salma bata dawo cikin gidan nan ba.
Ai shikenan, ka tabbata za ka yi wa kanka lahani. A lokacin da ita ta gama idda ta auri wani ta fara wata sabuwar rayuwar.
Kai Kabiru, da Allah kama daina wannan mafarki kake ma ka daina. Babu wani ɗa namiji ko wani mahaluki da ya isa ya zauna da Salma in dai ba ni ba. Salma tawa ce ni kaɗai, ka fahimce ni? So da Allah kama daina min irin wannan, kama daina min irin wannan fatan ko kuma mafarki, kama daina da Allah ga baki ɗaya. In kana so mu zauna lafiya ni da kai.
Lalle kan ka ɗora wa kanka jidali. To ni zan tafi.
Allah ya tsare, sauka da nauyi. Kullum ka zo, kullum ka zo sai ka bani, sai ka min mummunan fata. Kullum yawmin ta Allah. Shikenan ba za ka taɓa yi min magana wadda za ka ɗan tausasa na man ɗan ji daɗi a raina. Haba Salma, me yasa za ki yi min wannan abu? Ki sai ba ki kyauta min ba.
Kar ka damu. Ya riga ya samu bacci. Alluran da na masa na sauƙar da numfashin da yake damunsa ne. Amma kai ɗan uwansa ne?
A'a, ba ɗan uwana ba ne, ni direban a daidaita sahu ne. Na ɗauko shi ne daga hotel zan kai sa tasha ya sami mota, shine asimansa ya tashi. Kuma mun duba chemist a hanya mu sami inhaler ya saya, ba mu samu ba. Shine na ɗauko sa na kawo sa asibiti.
Ba komai, zai samu sauƙi insha Allah. Yana farka zai dawo daidai. Wannan jakar fa?
Tashi ce nan.
Ka san me a cikin jakar nan?
A'a, ban buɗe ba, ban sani ba.
To wannan jakar ta mijina ce. Aka samu wani azzalumi ya sace jakar a inda ya kai gyaran mota. Tafiyar ma da bai yiwu ba kenan. Yallaɓai, ga jakar.
Ɗauki wani ita ce jakar?
Ita ce.
Alhamdulillah. Yanzu asirin su duk ya fara tonuwa. Ga wani ɗan uwan shi da ya kashe tana mutuwa ne.
Alhamdulillah.
Yallaɓai, zan iya tafiya saboda kayan tun ɗazu na fito kuma cikin da ni bai taka karya karya ba.
A'a, ba za ka iya tafiya ba. Ka bari sai mun je station mun gama dubin cikin da za mu yi. Idan mun yi za ka iya tafiya daga baya. Dakta, kina ganin mara lafiyar nan zai ɗauki lokaci bai tashi ba?
Ba da jimawa ba zai farka insha Allah.
Ok, to ba damuwa, Allah ya ba shi lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Herbal, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban. Amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon suga. Muna ɗauke da maganin ciwon suga. Ciwon suga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Herbal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummar mu a yau, shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya nakasa ma idanuwa, ya nakasa ma ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyar mu to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi Shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano kuwa muna nan a titin Zoo Road.
Bayan gidan Ɗan Asabe.
Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina kuwa muna nan a Roundabout ɗin Hajji Camp.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji.
Mai lamba 5.
Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi, 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.
Barka da zuwa cibiyar Almubaraka, cibiyar da ta ƙware wajen kawo muku magungunan HIV da na sikila.
Gamba Karmami mai magani. Mai maganin kanjamau waye shashi bai tashi ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Ya Allah, kamar yadda ka saba bani, ina roƙonka ka ƙara bani kafin kowa ya bani. Ni Gamba a har kullum da rabo nake amfani. Shi yasa duk wanda na baiwa wannan maganin na HIV da na sikila yake warkewa har ya bai wani labari. Wannan maganin na HIV da na sikila shi yake tallata kansa, ya sai da kansa har ka sha ka yi amfani da shi har ka bai wani labari, kai kuma kai karo da shi a midiya ina yaɗa shi. Babbar hikimar mai cewa ka bashi rabin kuɗin maganin HIV, idan ka warke ka cika masa. Idan ya gama baka maganin, da kansa yake siyo kayan gwaji, ya ja jinin ka ya rubuta ya ce ka warke. Kar ka yadda idan ya gama baka maganin ya gwada ka a karan kansa. Hasali idan ka gama shan maganin HIV a cikin kwana 60, to sai ka yi gwaji sau uku za ka tabbatar da maganin ya maka amfani. Jama'ar da suka karɓi wannan maganin na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mu ne, dalilin jin daɗin da suke miƙo gaisuwa gare shi. To iya amsawa nema ba abin da zan ce muku sai dai godiya. Hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai an sami ma ake sani. Bayan maganin HIV da na yi maganarsa, shi kuma wannan maganin cutar sikila kaɗai yake ƙonewa. Duk tsananin cutar sikila a jikin mai ita, ko yaro ko babba, ko mun tsananin daɗewar sikila a jikin mai ita, in ya sha wannan maganin zai ratsa jininsa ne da ɓargonsa ya fi tsarar da sikila da yardar Allah. Wannan maganin yana taimakawa mai jini AS, yana ratsa jininsa da ɓargonsa. Albarkar Annabi da Alƙur'ani, in har ya amfani da shi, maganin yana ratsa ɓargonsa da jininsa, jininsa ya koma AA da yardar Allah. Maganin ba da zartsi, gahi ba da bauri. Maganin mu ba da ɗaci. Wannan jarka guda ɗaya a yanzu ₦10,000 ce. Amma mai cutar sikilar sai ya faɗa mana adadin daɗewata, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su. Kuma duk inda kake a cikin state 36 na faɗin Najeriya, muna da wakili na dindindin, idan ka buƙace shi za ka same shi. Babban adires ɗin da aka haɗa wannan maganin na HIV aka tace shi yana a jihar Kano, Gabasawa Local Government, Karmami Town.
Nai sauri ba gurin zuwa, al'amari na ta hawa hawa.
Abin da nake so da kai, ka sa ido a kan yaran nan da kake ɗauka aiki.
Na'am. Haka ne.
Ka ga yadda rayuwa ta zama.
Kai. Ai wato ni abin har tsoro yake daɗa bani. Wannan wani irin zamani ne muka shiga. A ce wai mutum kai za ka yi mai rana amma mutum ya taƙarƙare ma dare. Gaskiya lamarin al'ummar wannan zamanin na yanzu abin tsoro ne.
Ai wannan zamani ko abin tsoro ne.
Gaskiya ne.
Ai ba dare ba, asuba ma sai mutum ya maka.
To, ni na ma yi wani tunani, na ɗan yi shawara, na ce in na zo sai in gaya miki.
To.
Ina ganin haƙuri za ki yi da duk abubuwan da suka faru a baya. Da Allah a cikin dangi Taimaka ki duba min yarinya mai hankali, ko budurwa ko bazawara. Ni ina ganin kawai ƙaran ya auren nan a wuce wajen nan.
A'a, ni kuma a cikin dangi ai sai ka je ka duba da idonka. Sai ka zo ka yi min bayani ka ci ga da ka samu. Ni kuma zan shiga gaba a yi biki a yi komai.
Ki dai haƙuri, shi yasa na ce duk abin da ya faru a baya kai kita da shi a yi haƙuri. Ni ma daga baya na yi tunani in ce ba zan raye sunna ba wai sai na samu abin duniya, duk ba shi ba ne ba. Kawai mutum ya nemi albarka. Wani lokacin ma sai ka yi sunnar sannan wata sunnar take zo ma ta alkhairi.
Ko ɗaya, komai ni a zuciyata ya wuce, ba komai a zuciyata.
To alhamdulillah.
Amma ka duba da kanka ka zaɓa.
To.
Ni kuma zan shiga gaba ka zo ka gaya min.
To alhamdulillah.
Zan shiga gaba duk abin da ake za a yi maka.
To shikenan.
Ba komai a zuciyata sai alkhairi.
To in Allah ya sa da ku za a yi haka.
Allah ya taimaka.
Amin ya Allah.
Babbar haja ke faɗi, mai ƙoshi ne ake siɗi. Shi ɗan yau ya yi min kiɗi, na yi nadama ina daɗi, na ƙi zuma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wayo, Allah na. Salma, tun safe kike kiran wayanmu. Sai da mijina ya ce in je in jiyo lafiya ko sabon bazawari kika samu tunda kin gama idda tun shekaran jiya.
Daga gama idda kawai shikenan sai in yi bazawari?
Ha, to menene? Tunda suna da labarin kin fito tun jiya.
Wallahi wani mummunan mafarki na ne shine duk ya sa na rasa sukuni na.
Mafarki. To mafarkin me kika yi?
Mafarki ne wai Abdulmalik ya rasu saboda na ƙi na koma gidansa.
To ya mutu mana sai me? Ina ruwan makaho da batan mudu.
Wallahi yanzu kawai sai na ji tausayin shi ya kama ni.
Daga baya kenan. A yanzu ne kike tausaya mishi? Bayan kin gama tarwatsa farin cikin ku? Me yasa a wancan lokacin biki bi abun a sannu ba, ku nemi sulhu ba?
Sheɗan ya yi tasiri wajen hura wutar rikicin.
Haka dai, to yanzu me yake faruwa?
Tunani na yadda Ungulu za ta koma gidanta na tsamiya ne.
Da saki uku?
Na fara yin tunanin zan yi auren kisan wuta ne.
Ƙarya kike yi.
To shikenan, ba damuwa. Kawai a sauke kayan. Insha Allah ni ma ina gida yanzu, nan ba da jima ba zan zo. Maybe kafin kuma gama sauke kayan na zo wurin. Okay, to shikenan, sai na zo.
Hoton wace 'yar iskan ne wannan na gani a cikin jakarka?
Matar da zan aura ce mana.
Matar da zaka aura?
Eh, ƙwarai da gaske, yanda kika ji na faɗa haka ne, kuma aure ba fashi.
To wallahi babu wata 'yar iska da ta isa ta shigo cikin gidan nan.
Ƙarya kike wallahi Zainab. Ke ba a aure aka auro ki? Ai kamar yadda aka aure kika shigo gidan nan, ita ma haka ba abin da zai hana wata shigowa cikin wannan gidan.
Gaskiya ne. Dama an ce namiji ba ɗan goyo ba ne, kamar kankara ya maka na itace.
Ai ni tun kafin in yi aure na shirya da jin wannan furcin naku. Za ka yi shekara 100 kana yi wa mace abin arziki, lokaci ɗaya ka samu haka sai ta ce me ka taɓa min.
To dama me ka taɓa min? Menene shi? Wallahi Nasiru, na yi da na sanin aurenka, na yi da na sanin zaɓarka a matsayin wanda zan yi rayuwa da shi wallahi.
Ba abin da na taɓa miki, butulu uwar butulayi.
To ba zan goyi bayan aikata wannan wautan ba, ba da ni ba.
Hajiya, don Allah ki yi haƙuri. Wallahi ni da Abdulmalik mun ɗauki wannan ɗanyen hukuncin ne a cikin fushi. Kuma yanzu haka muna nadamar aikata hakan. Kuma yanzu idan zan aika.
Kinga, dakata.
Babbar haja lu'ulu'u, yau mun Canza shiri, saƙon yau ke kau da jiya, amma in mun so mu sani. Babbar haja lu'ulu'u, yi mun ɗauka muna shiri, sarki shi ke da dogari, na ɗau hajar lu'ulu'u. Ga waina kuma ga wuri, suna sawa a kai hari, ga kaina na ta yin jiri, halaye kin kin bari, kin ɓata mun dukan shiri, saƙon shi ne lu'ulu'u. Babbar haja ake faɗi, mai ƙoshi ne ake siɗi. Shi ɗan yau ya yi min kiɗi, na yi nadama ina daɗi, na ƙi zuma na yi rashin maɗi, zinari ko lu'ulu'u. Haja lu'ulu'u, yi mun ɗauka muna shiri, sarki shi ke da dogari, na ɗau hajar lu'ulu'u. Ba na son.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Habal, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban. Amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Habal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummar mu a yau, shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya naka sama idanuwa, ya naka sama ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyar mu to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano ko muna nan a titin Zuro Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
bayan gidan Ɗan Asabe, Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina ko muna nan a Randabawa ɗin Hajji Camp.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji.
Mai lamba 5.
Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi, 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.
Wallahi Allah in kaga an yi to sai dai in bana numfashi. Me haɗin ki da shi?
Ni ma gani kana mun wani gane gane shi yasa.
Na kasa fahimta ko me ke faruwa?
Ai ni na daɗe da fahimtar.
Wai me yasa kullum ba kya son a zauna lafiya da ke? In kuma nace ba zan ɗauki gaskiyan ba fa?
Ki kashe kanki kawai ki huta.
Wanda aka ci amana ba shi ya dace ya mutu ba. Wanda ya ci amana shi ya fi cancanta ya mutu.